الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Isra'i, yau za mu tashi aya ta 7 daidai, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke ce da mu in ahsantum ahsantum li anfusikum. Mun fara wancan karan kan nan muka ce za mu kuma tashi a kanta. Allah Tabaraka wa ta'ala yana taujihin magana zuwa ga Banu Isra'ila da kuma duk wani mutum mai hankali, musamman musulmi wanda aka saukar da ayan nan gare shi. Allah yake cewa in ahsantum, idan fa kuka kyautata, to ahsantum li anfusikum, to kun kyautatawa kanku ne. Duk mutumin da ya kyautata, to ribar kyautatawa tana koma zuwa kansa ne. To su kuma Banu Isra'ila idan sun yi abin da yake mai kyau, to za su samu riba mai kyau a duniyarsu da kuma lahirarsu. Haka kuma idan suka munana, za su samu wabal na amrihim a duniyarsu da kuma lahirarsu. Lokacin da suka zama mutanen kirki, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu abu na ban sha'awa a rayuwa. Lokacin kuma da suka kauce, to kuma abin da za su gani baƙin ciki. To shi yasa lokacin da ɓarnarsu ta kai wani matsayi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu wanda zai rinka koɗa musu azaba. An ratsa gidajensu, ana karkashe su, ana mai da su bayi. Kan nan kuma babu irin bala'i da masiba da ba su gani ba. Wa'annan abubuwan sun faru ne saboda abin da hannayensu suka aikata. Shi ne Allah yake faɗa mana a wata ayar, yake cewa duk abin da ya same ka na masiba, Allah ce fa bima kasabat aydikum, abin da hannunka ya aikata ne. To da haka sakamakon aikin ɗan adam ne shine ɗan adam yake gani a duniya na abu mummuna ko kuma abu kyakkyawa. Duk da Allah ya ce wa ya afu an kafir, da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yana yafewa. To wannan da yawa da Allah yake yafewa ita ce kaga ɗan adam yana iya barna a duniya kuma ya ci gaba da rayuwa. Amma Allah yake cewa da Allah zai kama kowace ɗan adam da abin da ya aikata, Allah ce ma taraka ala zahari hamin dabba, da a doron ƙasan babu wata dabba mai motsi da za ta ragu. To amma shi Allah yakan jinkirtawa ɗan adam wasu laifukansa sai ranar tashin alƙiyama. Akan kuma jinkirta wasu laifuka don a baka dama ka tuba. Kan nan kuma wasu Allah Tabaraka wa ta'ala na yawa mutum azaba a duniya. Allah ce la'allahum yarji'una, dan ɗan adam ya fahimci yayi kuskure sai ya dawo. Wanda kuma ya kasa fahimtar wannan kuma shi kenan, wato zai ɗanɗani kuɗa al'amarinsa a duniya, kuma ranar lahira ba zai ga gafara ta Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce da mu game da Banu Isra'ila, ke ce in ahsantu, in kun kyautata fa, to ahsantu li anfusikum, kun kyautata kanku. Mu ma idan muka kyautata, mu ma mun kyautata kanmu ne. Wa in asa'atum, in kuma kun munana, to falaha, na kan kuɗin ne. Kenan idan kai abu mummuna akwai sakamakonta. Babu wani abin da ɗan adam zai yi a duniya mara kyau ya tsira, ba a yi ta ba. To sai dai idan ɗan adam ya ɗaga hannu ya ce Allah ka yafe mu, to in Allah ya karɓi tubanka shi kenan. To amma bala'in al'amari ana iya samun sa a duniya ko a jinkirta ɗan adam sai a lahira. To amma ɗan adam ya yi ya ce ya tsira, Allah ya raba da shi akan mummuna abu yana da wahala. Sai dai ku gane rahamar Allah kuma ta yalwaci dukkanin komai, kuma gafara ita siffa ce ta Ubangiji wacce take nan tun fil azal. Dama Allah yana da wannan siffa ta gafara, shi Allah mai gafara ne. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa idza jaa wa'dul akhirah. Dama an ce za su yi barna guda biyu. To sun yi barna na farko, kun ga irin bala'in da suka fuskanta wajen Bukta Nasar wanda yake a Babila, da kuma irin bala'in da suka gani.
Wanda aka yi musu rugurugu, ya zan ba su da wani abu kuma da ya rage musu na jin daɗi a rayuwa face shi wannan mutumin ya rugurguza ta. Ba wai mujiradin ƙarfi ba ne ake magana, a'a, ka yi abin da bai dace ba, sai Allah ya ɗora ma wanda a zahiri kana kallon makafi shi. To Allah ke cewa fa idza jaa wa'dul akhirah, idan wa'adin na ƙarshen ya zo, dan sun yi barna sau ɗaya kuma za su zo su yi barna shi ma na biyu ɗin. To shi ma idan suka yi barnan na biyu, to shi ma abin da ya faru a na farkon zai ƙara maimaituwa gare su, domin Allah ya riga ya rubuta masa cewa za su yi barna har sau biyu manya-manya a doron ƙasa, kuma za su kai wani matuƙa wajen yin barna ɗin, to kuma za su ga sakamakon abu. Idan wa'adul akhira ta zo, Allah ke cewa abin da zai faru shine, Allah ce liya su wujuhakum, domin fuskar ku ta yi baƙi, ta yi baƙin ciki. Za ku ga baƙin ciki da tashin hankali da kuma abubuwan da zai ba ku mamaki na tashin hankali da kuma wayyo Allah. Shine za ku ga ƙiri-ƙiri an yi nasara a kanku. Ku ɗaga kanku ku ga wanda ya kamata a ce yana ƙarƙashin ku yau shine kuka gurfana gabansa. Ku ɗaga kanku ku ga wanda ya kamata a ce kuna bashi abinci yau shi yake baku. Mutumin da kake jin kafi shi ƙarfi yanzu kai yake takawa ya ci ma mutunci yadda yake so, dalili guda saboda ka munana akan wata dama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Dan adam baya iya barna sai dai idan Allah ya masa ni'imar da ya kasa gode mata, to sai ya amfani da wannan ni'imar ya barna. Shi yasa duk mutumin da ya barna a duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya masa ni'ima, to amma sai ya kasa godewa Allah, sai ya yi amfani da wannan ni'imar ya barna da ita. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya banu Isra'ila, wasu za su zo wanda fuskokinsu zai munana, za su ga baƙin ciki da kuma tashin hankali da al'amari na wayo Allah da ɗora hannu akan aka suna kuka. Allah ya ce kuma me zai faru? Wal yadkhulul masjida, kuma wa'annan za su ƙara shiga wannan masallacin, shine Baitul Maqdis, wanda nan ne matattararku, nan ne kuke ji da ita a matsayin babban birni. To za a zo a ƙara ratsa gurin a shige ta, kama dakhaluhu awwala marra, kamar yadda suka shige shi a farkon shuɗi, inda Bukta Nasar ɗin ya shiga ya yi rugurugu da ita. To haka shi ma za ku ƙara yin ɓarnar, kuma wani ya kuma shigowa ya muku wannan. To wannan zai nuna muku cewar wato shi ɗan adam yana fuskantar sakamako ne na aikin da ya aikata kawai. Shi yasa kada ka zo ka ce a'a to shi kuma wane ai yana barna kuma Allah ya ƙyale shi. To wannan kuma bai nuna cewa kai kuma idan kai barna Allah zai ƙyale ka ba. Daga cikin ƙauna da Allah yake ma shine yakan gaggauta maka bala'i a duniya. Allah ya ce la'allahum mi yarji'un, shine ma'anar zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat mi aidin nas. Wannan abin da hannayen mutane suka aikata shi yake ja musu bala'i a doron ƙasa. Wannan abin dalili ɗaya Allah ya ce lino ziqahum ba'da allazi amilu, mu ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata. Dalili kawai la'allahum yarji'un. Abin da ake so shine su dawo su fahimci sun yi kuskure kuma su gyara. To da haka wani lokacin ɗan adam ya kalli mummunan abin da ya same shi a rayuwa da kallo manya-manya guda uku. Kallo na farko, ya yarda ya saba wa Allah, sai kuma Allah yake jarrabarsa da wannan bala'i. Kallo na biyu, ya yarda Allah na ƙaunarsa da har aka gaggauta masa azabarsa tun a duniya domin a ba shi dama ya tuba kuma ya daina aikatawa. Kallo na uku, ya fahimci cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi dama wacce take ba a ba kowa ba, shine dama na tuba. To ita ce tafi komai. Fir'auna ya nemi wannan damar da mutuwa ta zo masa, amma bai same ta ba. Allah yake cewa al'ana, sai yanzu, bi ma'ana lokaci ya riga ya me ya ƙure. To shi yasa duk lokacin da fitina ta same ka a duniya, wannan fitinar ba ta da ƙanƙanta kuma ba ta da girma. Kada ka zo ka ce a'a sai babban fitina. Wallahi ko da tari kake yi, kaga dai cuta ce. To ɗan adam ya kalli kansa a matsayin Wata dama ce ya samu na ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kana zazzaɓi, shi ma ka kalle ta a matsayin haka. Idan wani ya taka ka ko kuma wanda bai isa ba ya zage ka, ka kalle ta a matsayin akwai wani sabo da kai wa Ubangiji, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaggauta maka azaba a duniya, kuma saboda ƙaunar da Allah yake ma ya baka dama ka ce Allah na tuba. Tuba shine ɗan adam ya daina aikata wani laifi da yake aikatawa ta hanyar yin nadama da kuma ɗauke hannunsa da ƙafafunsa da jikinsa ga barin wannan laifin. Kawai ɗan adam ya daina aikata shi, zuciyarsa ta ƙudirce cewar wannan aikin ba zai ƙara aikata shi ba, kan nan ya dinka dana sanin aikatawa, kan nan kuma ya buɗe baki ya ce Allah ya fe min. Domin buɗe baki ka ce Allah ya fe min wata aba ce da ake buƙatar kowane bil'adama ya ambace ta. Wannan kalmar Allah ya fe min, ya fe min Allah, Allah ka gafarta min, Allah ni mai laifi ne, Allah ka yafe min. Wa'annan kalmomi ana buƙatar sa a bakin duk wani mai hankali. Annabi Adam alaihi salatu wassalam lokacin da ya ci itaciya, wannan kalmar ya fahimta. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Annabi Adam ya tsinkayo wasu kalmomi daga wajen ubangijinsa, sai Allah ya karɓi tubansa. Kalmomi ne ba su da yawa, amma kuma suna cike da riba da kuma alhairai. Shine rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Wannan kalmar ka yadda ka zalunci kanka, kuma ka yadda idan Allah bai gafarta maka ba, wallahi za ka shiga cikin azaba mummuna. Kuma ka gaya wa Allah, shine Allah na zalunci kaina, bi ma'ana na laifi. Wato shi Allah ba a zuwa gabansa ana ƙoƙarin kare kai. Shi Allah kai ba lauya ba ne a gabansa, kuma ba wai kotu bace irin ta duniya ko kuma inda ake yin husuma. Idan ka yi laifi, ka yi laifi. Idan kuma ka yi nagarta, ka yi nagarta. Domin duk wata kotu ta duniya tana maka hukunci ne akan abin da ya bayyana a zahiri. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala alimun bi zati sudur, shi kuma ya san abin da yake cikin ainihin kiraza din. To da haka shi Allah zai maka hukunci akan ainihin abin da ka aikata. Shi yasa Allah ke cewa shi Allah laysa bi zallamin lil abidi, Allah baya zaluntar bayansa, shi Allah baya zalunci. To shi yasa idan ka zo gaban Allah, daga hannu kake ka ce Allah na yi laifi, kuma Allah ka yafe min. Kuma ka gaya wa Allah, Allah in fa baka yafe min ba, na shiga uku, na lalace, babu kuma wanda zai cece ni in ba kai ba. Wannan miƙa wa Allah wannan al'amarin irin shi annabi Adam da Hawwa'u suka ce wa illan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, in fa baka gafarta mana ba, kuma Allah baka tosaya mana ba, to za mu zama daga cikin mutane waɗanda suka shiga cikin asara na kuma Allah ya sauke. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To wannan ɓangare kenan na farko. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara mana bayani a nan gurin, yake ce da su idan wannan wa'adin na ƙarshe zo, to wa'azin zai zama dalili ne wannan wa'adin na su ga baƙin ciki, kuma fuskarsu za ta gan shi. Kuma waɗannan mutanen za su shiga cikin Baitul Haram kama dakaluhu awwala marra, kamar yadda suka shige shi a farkon shuɗi. Waliyutabbiru, kuma za su rugurguza komai ma'alau akan abin da suka samu nasara a kansa, domin sun samu nasara a kanku, ai rusa ku za su. Ita kanta Bilkisa ta faɗa ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, wato su sarakuna in suka shiga alƙarya ɓata ta suke yi. Waja'alu a izzata ahliha azilla, maɗaukaka cikin ahalanta sai su mai da ita makaskanta, wanda yake cin ci wani ne yau kuma sai a mai da shi ba komai ba. To lokacin da wa'ancan suka shiga garin, Allah yake cewa sai su rugurguza ma'alo abin da suka yi nasara a kansa, suka ɗaukaka a kansa, tatbira ainihin rugurguzawa, komai za su ɓata. Dalilin me? Saboda kun kawo fasadi. To wannan ƙauna ce aka yi musu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya cike gaya banu Isra'ila uzkuru ni'mati allati me an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum.
Ko kuma uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum mi alal alamina. Yana daga cikin ni'ima shine kayi laifi kan nan ka ga wabal na Amurka akan wannan laifin tun a duniya. Wannan dama ce ɗan adam ya samu. Shi yasa wallahi kada ku ɗauki munanan ayyukan da suke samun ka a duniya da fitintunu da yake damun ɗan adam, ka ɗauke shi kawai wai saboda Allah baya son ka. To daga cikin jahilci shine ka yinka ganin cewa wai kawai idan Allah na son ka shine zaka da ganin kyakkyawa a duniya, idan kuma kana ganin mummuna kamar ana ƙin ka ne gaba ke ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah yana ƙaunar mutum to yusib minhu, yakan jarabe shi da abubuwa waɗanda yake ba kowa ba ne ma zai iya ɗaukar su. Shi yasa manzon Allah yake cewa waɗanda suka fi kowa fuskantar bala'i da fituntunu da jarabawa a duniya, ya ce su ne al'anbiya, su ne annabawan Allah. Fitinar da suka fuskanta da kuma tashin hankalin da suka gani, sauran ɗaiɗaikun 'yan adam ni da kai ba mu gansu ba. Amma kuma wannan bai nuna Allah baya san su ba. Wannan saboda imanin su ya ƙara mai ƙarfi, su kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala kuma su mori jarabawar ta hanyar yin jarabawa kuma su ci. Domin shi cin jarabawa ai morarta ne, faɗuwa jarabawa ko mun ƙanƙanta kuma faɗuwa ce gaba ɗaya. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. To su sai Allah yake faɗa banu Isra'ila cewa hakan za a yi musu, amma kuma bayan wannan wani abu zai iya faruwa. Idan kun duba banu Isra'ila ba kawai waɗannan su biyu ɗin ba, domin akwai wata magana da aka faɗa a gaba wanda yake nuni cewar in fa abin ya kuma maimaituwa za a kuma samar da shi. Kuma shi ne rayuwar ɗan adam, shi ne ka iya bincike, ka bincike kanka, ka ga menene yake kawo maka nasara, menene kuma yake kawo maka bala'i. To amma daga lokacin da ka kasa fahimtar wannan, to za ka je ka rungumi abubuwan da bai dace ba. Za ka zo kana gaba da wanda bai dace kai gaba da shi ba. Za ka zo kana ƙaunar wanda bai ma kamata ka ƙaunace shi ba, domin shi ne ainihin maƙiyinka. To shi ne za ka samu mutum saboda rashin sani ya rungumi shaiɗan, shi yake gaba da shi ne abokinsa, kuma ya rungumi wanda zai taimaka masa a matsayin abokin gaba, saboda ya kasa gane ina ne matsalarsa take. To amma duk wani abin da kaga yana samun ka na alheri yana da asbab, sabuba na zahiri a duniya. To sai ka san duk kuma abin da yake samun ka na sharri su ma suna da nasu me sabuban a duniya. Amma fa wannan kuma baya ɗaukewa cewar Allah kuma na ɗan adam jarabawa. Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Akwai kuma jarabawa wanda Allah yake wa ɗan adam. Za a jarabe ka da yunwa, za a jarabe ka da kishi, za a jarabe ka da cututtuka iri-iri. Akan jaraba ɗan adam da mace-mace, akan jaraba ɗan adam da abubuwa waɗanda yake masu ɗumbin yawa a rayuwa. To Allah yake cewa a nan wannan jarabawar in ta zo wa ɗan adam, Allah ya ce wa Bashir sabiri. To waɗanda suka ci jarabawar su ne masu haƙuri. Wanda ya kasa yin haƙuri ya tafi gurin boka, ai ya faɗi. Wanda kuma ya koma yana kawo ƙorafin Allah gaban 'yan uwansa ɗan adam, shi ma ya faɗi. Ka ji mutum na ta ihu, yana ta bala'i, yana ta faɗin wasu kalmomi. Wani ma sai ka zo ka tarar wallahi yana faɗin kalmar da da za a fassara kalmar kai ka ce ya kafircewa Allah gaba ɗaya, saboda ya kasa cin wannan jarabawar. Amma akwai kuma wanda yake da haƙuri, ya yarda cewa wannan jarabawa ce daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yarda dama ce ya samu ne ya shiga aljanna, ya yarda shi ɗan adam ne, ita kuma duniya gida ne na imtihani, na jarabawa, gida ne wanda yake cike da fitintunu, gida ne wanda yake cike da bala'u'uka, gida ne wanda duk daɗin wannan gidan baya dawwama, gida ne wanda duk wahalar wannan gidan baya dawwama, gida ne wanda kawai hanya ce take kai ka zuwa ga wani guri wanda shi kuma wannan gurin tabbataccen guri ne, shine ko wuta ko kuma aljanna. Ɗan adam yana kallon waɗannan guraren guda biyu ne idan yana duniya kawai. Yakan ɗauki duniya a matsayin wani tafarki ne da yake kai shi zuwa ga wannan guraren. Immal janna wanda zaka dawwama a cikinta, imman nar in ba a fito da kai ba daga ciki, shi ma ɗan adam dawwama yake a cikinta. To Allah Ubangiji ya sa mu gane. To.
To sai Allah yake ƙara gaya Banu Isra'ila, yake cewa asa rabbukum ay yarhamakum, ta yi Ubangijinku kuma ya ji kanku bayan wannan bala'in da kuka shiga, to kuma sai Allah ya tosaya muku ya kuma ƙara fito da ku. Shine maganar da na yi a satin da ya gabata, nake cewar ita dama ba ɗaya ɗaya ake samun ta ba. Ita dama tana samun ɗan adam da dama ne, lokaci bayan lokaci za ka riƙa ganin dama tana ta ƙara maimaitawa. Abin da dai ake buƙata a matsayinka na ɗan adam shine ka fahimci menene damar da ka samu domin ka yi amfani da ita, ka fahimci ina ne kuskurenka domin ka gyara, ka fahimci menene daidai domin ka tabbata a kansa, ka kuma yi ƙari akan wannan daidai ɗin. Wannan shine abin da ake buƙata a gurinka. Amma ba a cewa damar ɗan adam ta kubce, sai dai kawai ka rasa wani abu, amma kuma wani abin zai zo nan gaba. Shi yasa kada ɗan adam ɗin da wata dama ta kubce masa ya ce shi rayuwarsa ta ƙare. Har yanzu akwai lokaci. Me lokaci? Shine kana raye. Akwai lokaci na tuba, akwai lokacin arziki. Idan da can baka da shi, kar ka ɗauka har abada ba za ka yi arzikin ba. Muddin kana numfashi, ka shaƙa, ka fitar, Allah zai iya maka arzikin da zai baka mamaki. Muddin kuma kana shaƙawa ka fitar, wallahi duk arzikinka Allah zai iya talauta ka. Da haka wannan ka sa shi a zuciyarka. Amma abu guda shine mene da arzikina, mene kuma da talaucin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarraban da shi. To wannan abin da kai da shi ya fi komai mahimmanci a rayuwarka. Idan ka fahimce shi to kuma ka tsira. Idan baka fahimci haka ba, to shi kuma Allah Ubangiji ya sauke. To Allah yake faɗa Banu Isra'ila, yake cewa asa rabbukum, kuma ta yi Ubangijinku ayyarhamakum, ya tosaya muku, ya muku rahama, ya ji kanku. Bayan wannan bala'in da kuke ciki sai Allah ya sama muku da wata dama ɗin kuma. Da can kun yi ɓarna, Allah ya sallada wata al'umma a kanku. Kun kuma ƙara yin ɓarnar, Allah kuma ya ƙara sallada wata al'umma a kanku. Kan nan kun fahimci kuskurenku, kun dawo kun karɓi gaskiya, kun yi abin da yake shine daidai. Kun koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuna istighfari, kuna kuma tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun gyara ayyukanku, kun fuskanci Allah, kun yadda shi kaɗai ne Allah zai warware muku mai matsalarku. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanku, ya dawo muku da duk abin da da kuka rasa. Babu abin da ya gagara Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuwar da kuka rasa sai a dawo muku da ita. Damar da kuka rasa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da wannan damar. Kan nan kuma arzikin da kuka rasa sai Allah ya dawo muku da ita. Da can kuna cikin talauci sai Allah ya ɗauko muku arziki. Ana cikin yunwa sai Allah ya kawo muku abinci. Ana cikin hali na rashin lafiya sai Allah ya dawo maka da lafiyarka. Ku duba labari na Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Ya rasa abubuwa da dama a duniya. Ya rasa lafiya, ya rasa arziki, ya rasa abubuwa da dama. An sami mace-mace na iyali da sauransu. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani yaduru wa anta mi arhamur rahimin. Ya yadda Allah dai mai rahama. Wannan abun da ya same shi na cutarwa ya gaya wa Allah abu ya sama, amma Allah kai za ka iya. Me ya faru? Allah a ƙarshe ya da masa duk abin da ya rasa. To kuma sai mutum ya yarda cewar babu wani abin da ka rasa a yanzu da Allah ba zai iya da maka da shi ba. Babu wani abin da kake da kwaɗayin samu wanda ba za ka iya samunsa ba. Amma kada ka manta me kai da damar da Allah ya baka. Ni'matani magabunin fiha kathirun minan nas, in ji manzon Allah, as-sihhatu wal faraka. Akwai ni'ima guda biyu da yawa daga cikin mutane wato suna sakaci da su kuma suna asararsu. Kun san menene? As-siha, lafiya, wal farak, da kuma dama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Da haka lokacin da ka samu dama, me kai da damar? Lokacin da ka samu lafiya, me kai da ita? Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala duk yanda kake a duniyar ka kafin ta ƙare maka sai ka samu wa'annan abubuwan guda biyu. Sai ka samu lafiya ko a cikin rashin lafiya ne. Sai ka samu dama ko da a cikin kurkuku ne. Shi haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke wa ɗan adam. Sai a bashi dama a ga meye da ita.
Sai a bashi lafiya a ga me zai da wannan lafiyar. Sai kuma a ɗauke lafiyar domin a ga ko zai koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ka yafe mun kuma na ma laifi, Allah kuma rashin lafiyar kuma Allah ka ɗauke ta. Domin ɗaga hannu ka ce Allah ya yaye ma bala'i shi ma ibada ne. Ɗaga hannu ka ce na gode ma da ka yaye min bala'i shi ma ibada ne. Yin aikin alheri da ni'imar da Allah ya ma bayan tashin hankali shi ma ibada ce. Kenan ɗan adam yana da dama ko ina da suke kewaye da shi, wannan dama tana kai ɗan adam gaci kuma tana sawa ɗan adam ya shiga aljanna. Allah ya sa mu gane. Asa rabbukum ay yarhamakum. Wallahi ta yi Ubangijinku zai ji kanku ya rahamshe ku, amma ku gane wa in uttu, in za ku yi kome ku koma gidan jiya, Allah ce udna, mu ma za mu koma abin da muka yi muku a baya. Wannan shine take na rayuwar ɗan adam. Kenan duk lokacin da ɗan adam ya aikata wani abu, ya ga wannan abin ya kau, ya tambaye kansa me ya faru wannan abin ya kau. Mafiya akasari tazaur'i ɗan adam yake yi, ya koma zuwa ga khaliqahu, shine ubangijin da ya halicce shi, ya zan mutumin kirki. Wa idza an abna alal insani, a can kuma aka ce a'ara da wani abi janibi. Lokacin da ni'imar ta zo masa kuma sai ɗan adam ya bujirci, sai ka taro kuma ya manta da abin da ya faru a baya. Amma lokacin da yake cikin tashin hankali fa zu du'a in arid, addu'a yake yi ko kuma abin da ya kama da haka. In yana cikin tashin hankali dalla mata da una illa iya, duk abin da ake roƙa ba Allah ba sai ya ɓace, sai dai shi Allah. To lokacin da Allah ya baka dama kaga kawarki, akwai abin da kai, kada ka manta wannan. Idan kaga wani abu ya same ka na alheri, akwai abin da kai, wannan abin da kai kada ka taɓa manta da shi, ka riƙe shi. To idan ka kasa gane me kai, to kuma ka kasa fahimtar waye Allah, kuma ka kasa fahimtar waye kai. Wallahi da haka jama'a a tashi mu duba mu gani ni'imomi wanda Allah ya mana a yanzu, mu gaya wa kanmu gaskiya me muka yi Allah ya ba mu wannan ni'imar. Mun yi wani abu wala Allah mun manta ne, to wannan abin da muka yi ya sabbaba mana ni'ima, mu riƙe shi kada mu yadda shi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya mantuwa, la yadhillu rabbi wala mi yansa. Ubangiji na baya bata ba kuma ya mantuwa. Wa ma kana rabbuka mi nasiya, Ubangijinka bai da mantuwa. Laka kada ka ɗauka ka yi aikata abu ka ce shi kenan ka tsira, wallahi ba haka ba ne. Duk abin da kaga ka aikata a duniya Allah na sanar da shi. To kuma wannan abin in na alheri ne yana samar da alheri ne ɗan uwansa, idan kuma shari ne yana samar da shari ne ɗan uwansa. Idan kana cikin yalwa to wani alheri ne ya samar maka da wannan yalwar. Idan kana cikin tashin hankali, wani tashin hankali ne ya samar maka da tashin hankalin da ya fi wannan. In ma ka zalunci wani, to kuma sai Allah yake gwada maka bala'in tun a duniya. In ma ka taimaka wa wani, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake gwada maka ni'imar tun a duniya. Ɗan adam Allah na mu'amala da shi ne ta yanda yake mu'amala da halittun da ya tsinci kansa tare da su. Shi suka ce aljaza'u min jinsil amal, shi sakamako yana jinsin aikin da ka aikata ne. To Allah ke cewa in uttum, idan kun yi kome kun manta da cewar da abin da ya sababa muku bala'i wani bala'i ne da kuka aikata, sai kuma kuka koma kuka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye muku bala'in da kuke ciki. Sai kuma kuka manta da cewar tuban da kuka yi ne ya kawo muku mafita, sai kuka koma kan wancan bala'in. Allah ya ce mu ma udna, sai mu koma zuwa ga wannan mummunan sakamakon da muka a baya. Yakan ɗauki lokaci bai saki ɗan adam ba. Idan Allah ya tashi kama ɗan adam, wala ɗan adam na ɗaukar lokaci wannan abin wani lokacin bai cire ba. Amma idan aka jure wajen addu'a, aka jure wajen tuba, aka tsaya tsayin daka, aka yadda an yi kuskure a koma zuwa ga Allah. Shi Allah baka gaya masa yau ne ko gobe, domin sunansa Allah, kai kuma sunanka bawan Allah.
Sai dai ka ɗaga hannunka duk yanda ya so ya yi da kai ya yi da kai, kuma ka ci gaba da tuba, kana miƙa wuya zuwa gare shi. Idan tun kana yaro ne ka tsufa kana roƙon sai ya yi maka abu, kada ka zo ka ce ka gaji. Idan ka ce ka gaji ba ka fahimci Allah ba. Shi Allah ba a yi masa dole, shi ne yake yin wa mutum abu don dole. Ko kana so ko baka so, abin da Allah yake so shi zai faru. Amma ku gane, miƙa al'amari zuwa ga Allah ibada ce, kuma Allah yana ƙaunarta. Jurewa wajen bautar Allah ibada ne, jurewa wajen yin addu'a ibada ne. Idan kana yi, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ba zai manta da kai ba. Wa in uttum udna, Allah ce wallahi idan kuka yi komai, mu ma in ji Allah ya ce za mu koma mu maimaita muku wannan abu. Kada ku manta, cikin fitintunu fa na ce da ku akwai jarabawa. Wani za ka zo ka tarar duk abin da ake tunanin nagarta ka yi shi, sai kuma Allah ya jarrabe ka ya gani a tasbirun, za ku yi haƙuri. Amma kuma ba a so ɗan adam ya yi tunanin wannan, dan idan ka yi tunanin ba ka yi wa Allah laifi ba, yanzu kana so ka tsarkake kanka gaban Ubangiji ne. Kuma Allah ya ce fala tuzakku me anfusakum, kada ka tsarkake kanka. Tabbas akwai abubuwan da suke afkawa ɗan adam, wallahi ba laifi kai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala na so ya ƙara jarraba ka ne, kuma ya ɗaukaka ka, kuma ya kambama imaninka, kuma ya kumbura maka aljanna, ya kuma yalwata maka ita. Ba don ka saba masa ba, sai don ya jarrabe ka. Idan wannan shine tunaninka, kai an maka haka ne don wannan, to kana nufin baka da laifi ko ɗaya a gaban Allah kenan. Shi sa kada kai wannan tunanin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk cikin bayan Allah babu wanda ya kai manzon Allah kusanci zuwa ga Allah. Da kansa ya faɗa, ya ce inni la'alamukum billahi wa atqakum la. Ya ce na fi ku sanin Allah kuma na fi ku jin tsoronsa. Wannan maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce so fiye da so 70 nake istighfari a kullum. Fiye da so 70. Menene istighfari? Shine Allah ka yafe min. Istighfari, Allah na yi laifi yafe min. An yafe masa ɗin, kamar inda ya zo mana a cikin suratul Fatahi, liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Abin da ya gabatar na zunubi Allah ya gafarta, duk da bai ba, wanda zai yi nan gaba ba zai yi ba, Allah ya ce ya yafe masa. Amma fiye da so 70 manzon Allah yake istighfari, domin ka zo gaban Allah ka nuna kai baka isa ba. Ka zo gaban Allah ka ce Allah ni fa na san na saba maka. Domin kasancewar ka ɗan adam malam ka saba Allah. Babu wani wanda zai zo ya ce shi baya buƙatar gafara ta Ubangiji. Aljannan da kuke kallo ai gafara Allah ce. Idan Allah ya gafarta ma sai ya shigar da kai aljanna. Idan Allah ya ƙi gafarta ma sai ya shigar da kai cikin wutarsa. Wanda ya shiga cikin wuta kuma wallahi ya yi asara. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Allah ce shi wanda yake yayi asara su ne allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi asarar kansu, wa ahlihim, suka yi asarar iyalansu da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum me nara. Ka tseratar da kanka ka kuma tseratar da iyalanka. Ba kai kaɗai ake so kar ka shiga wuta ba, a'a, da matarka da 'ya'yanka da babanka da 'yan uwanka da danginka, duk yanda za a yi karkai da su shiga wuta. Wallazina amanu wattaba'atuhum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Allah yake cewa wanda suka yi imani kuma zuriyarsu ta bisa akan wannan imanin, Allah ce za mu haɗa su a aljanna gabaki ɗaya. Da haka wannan shine kwaɗayinka. To amma kuma shi mutumin da ya samu asara babba, Ya yi asarar kansa, ya yi asarar iyalansa, ya yi asarar kowa. Malamai, wani baƙin ciki ne a duniya yau ka ganka da kai, da babanka, da mahaifiyarka, da 'ya'yanka, da 'yan uwanka, da danginka kuna cikin wuta ta jahannama. Ai babu asarar da ta kai wannan a duniya. Allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Allah ya ce ala zalika huwal khusranul mubin. Wannan shine asara wanda yafi bayyana ga dan adam. Lahum min fawqihim zulalun minan nar. Allah ya ce a saman sa akwai inuwar wutar jahannama. Wa min tahtihim zulal. Karkashin su kuma akwai wutar jahannama. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wannan wutar jahannama Allah ya ce inuwa ce ta wutar jahannama a ƙasa, inuwar wutar jahannama a sama. Allah ce zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada. Kun ga wannan? Allah na tsoratar da bayansa ne. Allah ya faɗa muku a wata sura ce wa yuhadhdhirukum Allahu mi nafsa. Allah na tsoratar da kai shi in baka san shi ba Allah ya ce ka ji tsoro na. Amma duk da haka wallahu ra'ufun mi bil ibadi. Duk da Allah ya ce ka ji tsoronsa, Allah ya ce shi kuma mai rangwame ne, mai tausayi ne ga bayansa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Da haka wa in uttum udna har yau bata canza fuska ba. Don walan tajidu li sunnatillahi mai tabdila, walan tajidu li sunnatillahi tahwila. Sunna ce ta Allah ba ta canzawa. Sunna ce ta Allah ba a juya ta ta koma wani abu. Sunna ce ta Allah tana nan tun fil azal a haka take. Sunnan nan ba ta canzawa in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da ya kamata ɗan adam ya sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana da kansa, yake cewar waja'alna jahannam, kuma sai mu sanya wutar jahannama ga waɗannan mutanen da suka kasa fahimtar ni'ima ta Ubangiji, da suka kasa fahimtar dalilin bala'in da suka shiga. Wallahi yana daga cikin babbar asara da jahilci ka kasa gano menene matsalarka. Bala'i ne malam, ka kasa gano mai matsalarka. To shi kuma Alƙur'ani ya faɗa maka matsalarka. Matsalarka ɗaya shine in ka saba Allah malam. Shi sa duk wani abin da ya same ka kawai ka karkatar da abin zuwa ga sabo ko kuma mai bautar Allah ko ma mai a duniya. Duk abin da ya same ka. Ibrahim ɗan Adham yake cewa in na saba wa Allah hatta a cikin ɗabi'a ta doki na nakan iya gani. Ɗabi'ar matarka yana iya gani. Idan ya je gida matarsa ta bakanta masa rai sai ya fahimci lalle akwai wani sabo da yawa Allah yake saka masa tun a duniya. To wannan ɗan adam yana buƙatar wannan. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake faɗa mana anan, ya ce to in kun yi kome sai mu koma, amma waje Allah jahannam, muka sanya wutar jahannama lil kafiri daga kafirai. Su waye kafirai? Waɗanda suka butulcewa ni'imomi na Ubangiji. Allah ya musu ni'ima sai suka zama butulu. Allah ya ba su ƙarfi domin su bauta masa, amma sai suka yi amfani da ƙarfin wajen saba masa. Allah ya ba su dukiya don su tosaya wa 'yan adam 'yan uwansu kuma su bauta wa Allah da wannan dukiyar. Sai suka yi amfani da dukiyar wajen toshe tafarkin Allah da kuma yin barna da kuma zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dama domin ka yi abin da ya dace. Allah ya baka hankali ya kuma ɗaukewa wani hankalin don ka zama ƙuduwa da kuma taimako gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ilimi, shi kuma ya jahiltar da wancan, shi jahili ne, domin yana buƙatar ka ɗora shi akan me daidai, kuma ka ƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka abubuwa da dama kan nan a idanka Allah ya ɗauki wa wasu ba su da ita, domin ana so a gani me za ka yi da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka sai ka ƙi. Allah ya baka idanu da komai, ya baka damar da za ka fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ƙi fahimtarsa. Ya baka damar da za ka furta kalimatu mai La ilaha illallah, sai ka ƙi, ka zan kafiri a nan gurin. To shi kuma wannan kafirin, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ja'alna, sai muka sanya jahannam, ita wutar jahannama, lil kafirin, ga kafirai, ta zama hasira, ta zama wani abin da ya tattaro su ga baki ɗaya, ya zama musu kamar prison, ba mai fita daga cikinsa. Allah ce wa ma hum bi kharijina minan nari. Wutar ce ga ɗan adam a cikin, Allah ce wala ba za ta fita daga cikinta ba. Wato bala'in ya wuce tunanin mutum. Wato kullum ya kamata ɗan adam ya fito da karan kansa, ya gaya kansa gaskiya, ya ci wai wannan azabar ma ya take. Ka san da yawa ana bayani akan wutar jahannama, wani lokacin ɗan adam ya ɗauki abin ko tatsuniya ake yi a naka tunanin, ko kuma wasa ake ma a naka tunanin. Amma tun a nan ka dubi wata azaba ta duniya kawai, ka dubi azabar nan in ta dawwama gare ka, mai zai faru? Wallahi ko karkare aka jarabe ka da shi, ran tashin alkiyama ka shiga uku. A ci wannan karkaren ba za a warke ba. Ko a sanya ma ciwon kunne, ka san shi a duniya, a ce baka warkewa. Ko a sanya maka jambaɗi, a ce shi ba za ka warke ba. Ko kuma a fito maka da wani ƙari na bala'i, kana ihu kana kuka, ba mai iya cire maka wannan cutar a duniya. Kana kallo a ce za ta dawwama gare ka, malam ka sa akwai tashin hankali. Amma Allah ce inna azaba rabbihim gairu me ma'amun, azabar ubangijinsu wallahi ba a amince mata. To shi kuma azabar Allah Tabaraka wa ta'ala ba irin azabar da ake amince mata ba ce. Kuma duk yadda ka ga wani azaba a duniya, malam, a lahira wannan azabar ta duniya ba azaba ba ce. Duk inda ka ji an ce zafi, duk inda ka ji an ce ciwo, to na duniya wasa ne, ba ainihin gaske ba ne. Domin Allah ya ce ilamu annamal hayatar duniya, sai ce me? La'ibun wa lahu. Duk abin da ka gani a duniya na zafi ko na daɗi, malam, wasan yara ne. Domin rayuwar duniyar wata aba ce daban, amma lahira Allah ya ce lahiyar me hayawan, ita ce rayuwar. Wannan kuma Allah ya ce la'ibun me wa lahun, wannan wasa ne ake yi. Shi yasa duk inda kake jin daɗi a duniya, da ka fahimci lahira, da ka yi amfani da daɗin da ka ji a duniya ka nemi lahira, ko da gaba ɗayanta ne kuwa. Shawarar da aka ba ƙaruna, aka ce wala tansa nasibaka me minar duniya. Wannan abin da ka samu a duniya, kada ka manta da wannan rabon, domin ainihin daɗin yana lahira. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 9 daidai a cikin suratul Isra, inda Allah ke ce inna hadhal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Hospital ne. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu Safariya ke gama akwai dan uwansa ba lafiya. Ya ce da hannayen da kafafun duk ba sa motsi, kuma gashi ba ya paralyzing ya ba. An je asibiti kuma an dawo nan teaching hospital na Gwagwalada. Da Allah a sa shi cikin addu'a, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Wato daga lokacin da kaji an ce da kai wani ba lafiya, ka fa gane kai ma baka fi ƙarfin me hakan ba. To shi sa in za ka roƙi Allah, ka roƙa da gaske, Allah wani Allah ka bashi me lafiya wallahi. Kuma ba wanda ya zaɓa kansa rashin lafiyar ne ya ce shi yana so ya rashin lafiya. Kuma tana zuwa da irin siffofi iri-iri. Wani kaga an cire, an tsaye da idanun wani, a tsaye da kafafun wani, ma sai an yanki wani, sai an yi kaza, wani ya ɗauki lokaci yana jiya, wani kaza, abubuwa dai iri-iri. Allah Ubangiji wannan mara lafiya Allah ka bashi lafiya. Akwai marasa lafiya ba shi kaɗai ba, duk inda suke a duniya Allah Ubangiji ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya. Wanda suke da lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Marasa lafiyar mu kuma Allah Ubangiji ka ba su sauƙi. Kuma wanda ya samu dama, na faɗi wannan maganar da kuma zan ƙara maimaita ta yanzu dan Allah. Kun ga dai har roƙo nake yi. Wato cikin tsarin rayuwarka ka sanya wani kuɗi da kake warewa. Ko ka ce a shekara ne wata ran zan ware naira 10,000 misali, Wannan 10,000 tara ta zan yi. Idan Allah ya hore ka samu ko naira 10,000 ka iya tara ta a shekara nawa? Ɗaya. Kada ka ce yayi kaɗan, kuma kar ka ce ya yawa. Idan ita ka iya yi, kawai ka ɗauke ta wata ran ka je asibiti. Ka ce a rayuwa zan yi wannan sau ɗaya domin ka gane wa idonka wani abu kuma ka gaya za ka taimaka mai wasu. Lokacin da kai kake rashin lafiya kana da kuɗin da za ka warware matsalarka, wala za ka zo ka samu wani ana kokawa da shi akan 5,000 babu. In za a tara dangin wala ba su fito da shi ba. A tara su a ce su fito da 5,000 wallahi ba za su iya ba. To idan ka zama sanadiyar taimaka musu, kai ma sai ka ga Allah ya taimaka maka. Wallahi ba mamaki a sanadiyar wannan kai ma sai ka ga akwai wata cutar da za ta iya samun ka, amma a sanadiyar wannan sai Allah ya kawo maka mai sauƙi. Shi yasa ka taimaka wani ya samu ɗaukaka, kai ma Allah ya ɗaukaka ka. Ka taimaka wani ya samu lafiya, kai ma Allah ya baka lafiya. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyama. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wallahu fi auni al abdi ma kana al abdu fi auni akhihi. Allah ce duk wanda ya yayi wa mumuni wani bakin ciki na rayuwar duniya, shi ma Allah zai yaye masa wannan. Wanda ya sitirce musulmi Allah zai masa sutura duniya wa lahira. Allah yana kan taimakon bawa muddin bawan yana kan taimakon ɗan uwansa musulmi. Da haka daga lokacin da kake son taimakon Allah, kai ma ka zaɓi wasu waɗanda suke da buƙatar taka, amma fa daga Allah ka taimaka musu. Jama'a, akwai shekarun da in ka kai ka san ka fara zuwa shekarun rashin lafiya, kai ma ka sani. A fita wasu su samu sauƙi ta hanyar ka, kai ma ta yiwu Allah ya sauƙaƙa maka al'amuranka. In akwai mai tambaya, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce kamar misalin mutum ya baka saƙo, ce ma wani in ka je ka siyo min kaza, ka siyo min kaza, ka siyo min kaza. Ya baka saƙo kuma ya san wannan abun ba sana'ar ka ba ne. Sai ka je kasuwa sai ka yi amfani da kuɗinka sai ka siyo ka kawo masa. Malam, cikin wannan saƙon nasa kana da izinin ka ɗora wani abu saboda ba kuɗin sa ya baka ba, kuɗinka ne ka yi amfani da shi don ka ci riba ko a'a, ya abin yake malam?
To idan saƙo aka aike ka, a ƙa'ida ta saƙo za ka yi amfani da zai kawo maka mai kuɗi ne. Ya ce da kai malam ga kuɗi kaza ka je ka siyo min me kaza da kaza. Amma tabbas na san idan mutum ya ce ka siyo min kaza da kaza da kaza da kaza, ya baka saƙo ya baka, kuma ka yi amfani da kuɗinka, kai ma ka san ya fi ƙarfin wannan me kuɗin. Wala Allah da malam ne ya ce kai wannan ba za ka yi ba. Wannan ba wai cin mutunci ba ne, haka abin yake. Haka ne? In malam ne ya ce ka ciyo min kaza, ka siyo min kaza, ka ce malam ka Allah ga dai littafi da na je na ɗan samu littafi yana ganin ko ahalari ne, ka je malam ka je a ci gaba da karantar da al'umma saboda kana kallon zai. Kenan urfi na mutane in wane ya ce ka siyo min kaza da kaza, wato ba ma ka baka kuma tambaye shi kuɗi ba har ka siyo me abin, kamar ya ɗauki kuɗin ne ya baka, dan ka yarda kada zuwa zai ɗauki kuɗin ka ya baka a matsayin saƙo. Tun da ko saƙo ne ka zan wakili, baya halatta kai kuma ka ɗora naira nawa ɗaya akan aiken da ya ma, domin ka ce wakilta ka ya saƙo ya me ya aike ka. Kuma da ka siyo wannan kayan a wajen a hanya sai aka samu matsala, wa zai biya? A ƙa'ida ta addini shi mai kayan sai ya baka mai kuɗinka, domin a ƙa'ida ka riga ka siyo masa kayansa kuma ka taho sai aka samu ja'iha ta afka akan dukiyar. To shi kuma abin da Aka haramta maka cin ribarsa. Ina fata an fahimta. Abin da aka haramta maka me? Cin ribarsa ba a ɗora maka lamuni a kai. Tunda an ɗauke maka cin ribar abin, to kai kuma ba za ka yi lamunin abin ba in aka samu matsala. To da ka bi za ka ɗora masa komai ba. Ina fata an fahimta. Sai dai idan akan babin kasuwa ne daban, dama za ka siyo kaya ka zo ka saida masa daban. Amma saƙo a'a. Wallahu a'lam.
To malam, sai dai ka ce masa to zan siyo, in ya so sai in zo in sayar maka.
Ba za ma za ku wannan magana da shi ba. In haka ne ai ba maganar saƙo ba ne. Domin abin da ka faɗa cewa kai me saƙo ya aiko ka da shi. Minin kenan nashi ne. An gane kayansa ne ya ce ka siyo mar. Kuma baka karɓi kuɗinsa ba saboda ka yarda da shi. Kuma ka san ya fi ƙarfin me wannan abin. Na'am malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa. Malam, tambaya na a nan shine, idan abokin ciniki ya sai kaya a hannuna, ba zuwa ya yi inda nake ba, waya muka yi. Duka muka ya san abin na sani, muka yi ciniki ya biya kuɗi. Sai ya ce in tura mai abin haka irin delivery da ake ɗin nan. To idan calamity ya afka on the process na delivering ɗin, yanzu wa ke da asara?
Ko riga kun yi ciniki, dukiya ta zama tashi. Me cinikin da aka yi shine na saya ni kuma na me na siyar ma. Har kuma ya baka me doka ya ce ka aika masa da dukiyarsa zuwa guri kaza. To kuma wajen tafiyar dukiyar sai matsala ya me ya afko a kanta, shi ya asara. Eh, amma fa yana da dama a shari'a in ya fahimci akwai ɗan dabarun da bai fahimta ba ya kai ka kotu. Ya ce shi ya fahimci lokacin da ka tashi aika wannan akwai abin da ya faru, akwai motar da dama ba ta asara ka santa, kuɗi kuma kaza ne ka caje shi, sai ka kai wata motar da dama sai ta kwana 7 a hanya, ga mai kwana 1, kuma wannan motar dama ma'arufi ne, kowa ya san kaya suna mai bata. To sai ya ce a ce an samu tafriɗi ko kuma mai ta'addi daga ɓangaren ka. In ya tabbata a kotu to za ka biya masa, za ka biya shi kuɗinsa. Kenan an samu tafriɗi. Amma idan ka yi abinka a kan daidai yadda shari'a ta ce ka yi, ba ka da asara. In aka tafi can motar ta yi hatsari ko jirgi ne ya yi hatsari, kayan aka rasa shi kenan shi ya yi asara, kai baka asarar komai ba. Eh? Wa ya ce a raba asara? Asara ina ne shari'a? Wato abinda inda ake raba asara sai idan kun haɗu a kasuwa ne. Kowa da kowa yana da me wani ribar da zai ci akan wannan me dukiyar. Ina fata an fahimta. Ni da kai mun haɗu ka kawo 10,000 in kawo dubu kaza, mu je mu so kaya don mu ci me riba. To sai abu ya afka a kan me kayan, dole za mu raba me asara. Tunda kowanne dama in riba ta zo ma za ku raba. Amma yanzu wannan ya riga sai kayan, yanzu dukiyar ta zama tawa ta wancan. An ce albayyani bil khiyari ma lan yatafarraqa, an samu tafriqi ko da bil abdan ma amma bil ma'ana. An gane an yi ciniki an rabu, ga dukiya ga taka ga kuma kuɗi na baka, dukiya taka aika min ita guri na kaza, a hanya sai ta samu matsala, babu komai akan wannan. Na'am.
Cikin karatu da aka yi an nuna mutum ya nemi gafara.
Gafara Allah sosai.
Gafarar Allah. To da ɗaga hannu da ake cewa ai gafara da kuma Allah cikin ikonsa da mutum da zai ta istighfari, meye bambancin su? Meye bambancin ɗaga hannu da yin istighfari?
Dukkaninsu ana iya ɗaga hannu a yi ta, ana iya ɗaga hannu a istighfari, ana iya sauke hannu a istighfari, ana iya ɗaga hannu a roƙi Allah, ana iya kuma sauke hannu a roƙi wa Allah.
Dukkaninsu ya tabbata. Da haka babu laifi a ɗaga hannu a roƙi Allah. Shi istighfari ai shi ma roƙo ne. Kana buƙatar Allah ya maka wani abu ne. Abinda kake so Allah ya ma shine ya gafarta maka. Ko ka ɗaga hannu ko kuma ka sauke. Inda kawai malamai suke da magana shine idan an ɗaga hannun shi kuma za a shafa a fuska. To shi kuma wanda malamai suka ce wasu hadisan da suka zo akan a shafa a fuska ɗin gaba ɗaya suka ce babu wanda ya inganta. Wasu kuma suna kallon babu laifi za a shafa, amma ba akan ingancin mai hadisi ba. In ka kalli hadisin ba wanda ya inganta a ciki da suke ta bayani akan a shafa fuska. Amma dai ɗaga hannu ana iya a ɗaga hannu, manzon Allah ya ɗaga hannu ya yi addu'a sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi addu'a a cikin sujada. Ina fata an fahimta, wanda kaga babu ɗaga hannu mai a cikinta. Ya yi addu'a a cikin tahiya, kuma har ya ce ma mu rinƙa yin addu'a a cikin tahiya babu ɗaga hannu. Kuma mun samu manzon Allah ya wasu addu'o'in babu ɗaga hannu, kuma ya yi wasu addu'o'in ya ɗaga mai hannunsa sama wajen roƙon ruwa ɗaga hannu, ya yi wa wasu sahabbai addu'a ya ɗaga hannu. An zo lokacin salatul kusufi shi ma ana ganin manzon Allah ya ɗaga hannu. Akwai abubuwa da dama inda ya ɗaga hannu inda kuma ya soke. Duk wanda mutum ya yi fa ni'ima, amma dai ɗaga hannu ai za ka duba akwai ɗan akwai tadarru'i da kuma kwaɗayi wanda ake so mutum ya yi zuwa ga Ubangiji. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya ta dangane da ramakon azumi ne ga mace mai ciki. Da watan azumi ya kama ta yi ƙoƙarin ta yi azumin amma ya gagara. So bata ciyar ba kuma sai ta haihu. Bayan ta haihu kuma still tana ta ƙoƙarin ta ga ta rama, shi ma dai gaskiya ya gagara. Shin za ta iya ta ciyar? Ko kuwa dai Na?
Eh, amma za ta rama ne. Wannan ramuwar dai ta rama, wannan shi ya fi zama tsira gare ta. Duk da na sa akwai wanda suke ba da fatuwar amma ba za ta rama ba, ba sai ta ciyar ba, ba sai ta yi kaza ba. Amma dai za ta ciyar. In kana karanta littattafanmu na fiƙihu, za ga an ce za ta mi, za ta ciyar. Idan mace ce mai ciki za ta ciyar kuma za ta rama, duk ɗaya in aka yi Allah mata albarka. Amma dai ba dole ba ne ta ciyar, amma za ta mi, za ta rama. Domin in ba ta rama ba gobe sai ta wannan tambayar. In ka ba da fatawa ka ce kar ta rama, gobe za ta ƙara mi, jibi sai ta ƙara mi. Wato ba ta samun nutsuwa sai ta mi, wala sai ta rama.
To in kafin shekarar wani azumin wani cikin ya sake aukuwa.
Eh to ku gane shi ɗaukar ciki fa ba shi yake hana azumi ba. Mutane ya kamata su gane wannan. Domin mace tana da ciki ba ya nuna cewa ba za ta yi mi azumi. Babu inda aka ce ɗaukar ciki na hana azumi. Sai dai idan cikin ya hana azumi. An gane me nake nufi? Shine ta ji tsoron abin da ke cikin me cikinta. Mafiya akasarin mata ma ba su da wannan matsalar. Mafiya akasarin mata in suna ciki suna yin me azumi sosai, ba kuma abin da ke shafar su. Saboda in mata mafiya akasarin mu yanzu sai aka ce ma ba ta yi azumi ba, me za ta ci? Ba wani abincin wasu suke samu ba su ci. An gane me nake nufi? Da haka kada mace ta ɗauka wai in an ce tana da ciki shikenan ba za ta yi mi azumi ba. A'a, in ta ji tsoro na cewar fa azumin nan zai iya cutar da mi cikinta ko kuma ya cutar da mi lafiyarta, to shine aka ce sai ta ajami azumin akan wannan firgicin. Ma ba ana nufin wai kawai ita tana mace in ta yi ciki ba ta yi azumi ba. A'a, ta yi azuminta in ta ga za ta iya yi. Amma na san mafiya akasarin mata suna yin azuminsu. An gane, suna yin azuminsu sosai. Za a ga sun yi azuminsu babu komai, kuma a dai samu a yi sahur mai kyau. An gane me nake nufi? A ci abinci mai ɗan ma'ana, ina fata an fahimta, wanda zai taimaka mata. Kan nan kuma a yi buɗe baki mai kyau. Akwai sahur ɗin da aka yi ma sai a manta ma azumi ake yi, sai dai ladan kawai za ka samu, amma dai an manta ma ana azumi saboda an yi sahur ɗin mai kyau. An gane shi sa ka ce tasaharu fa inna fi sahuri mai baraka, akwai albarka a cikin sahur. Na.
Malam, sai ɗan uwa yana da wata tambaya akan
Daga kanka zan yi addu'a.
mutumin da aka rasu aka ban musu gidaje. So daga cikin wanda aka ban musu gidajen an yi rabon gado, sai wani ya maida nashi hotel.
Kuma hotel ɗin nan kowa ma zai iya kamawa ba tare da an yi wata ƙa'ida na kar ai kaza, kar ai kaza a ciki ba. Shin malam, ga mamacin yana da wani nauyi da yake samun shi kenan?
Saboda kuɗinsa ne? Ai ba da kuɗinsa aka yi hotel ba. Wancan ya yi hotel da kuɗinsa shi. Idan mutum ya mutu,
Malam, ɗan dawo baya.
dukiyar tana na?
Ɗan dawo baya.
Ban ji ba.
Da kuɗin da yake faɗa, dukiyar da yake faɗa, mutum ne ya rasu, ‘ya'yansa aka raba musu gidaje, sai ɗaya daga cikinsu fitsararre sai ya je mayar, ya mayar.
Yanda kake, kai kake maimaitawa ni yanzu. Kai kake maimaitawa amma ni na ji.
Eh to, ni ma abin ya girgiza ni.
Eh. Kada ya girgiza ka. Wato abin da ke faruwa, mutum daga lokacin da aka ce ɗan adam ya mutu, to kuma dukiyarsa yanzu ta koma ta wasu, ba tashi ba ce. Wala taziru waziratun me wizra ukhra. Yanzu wannan sai ya yi gado, gadon da ya yanzu dukiyarsa ce shi, ba dukiyar me mamaci ba, bai da alaƙa da ita yanzu. Shi yasa kuke kallon cikin wasicin da ake, zaka ji wani ya ce shi da Allah idan ya mutu dukiyarta da aka gada a yi investment da shi a sa a can. Kuɗinka ne? Ba naka ba ne. Ai kada duniya ne zaka ce ga wane ya yi investing da kuɗinsa, wane. Wannan shawara kake bayarwa, in sun ga dama sun ga dama su bari. Amma daga lokacin da ya zama mamaci ya bar me duniya, dukiyarsa kuma ta zan ba tashi ba, ba tashi ba ce. Daka duk wanda ya gaji wannan dukiyar, duk abin da ya da dukiyar shi kuma matsalar wa tashi. Allahumma sai dai idan mamacin yana da sa hannu wajen lalacewar me wannan yaran. To shi kuma ya shiga cikin man sanna fil islam sanatan me sayyi'a. Yanzu ka sunnanta wani abu mummuna, to duk abin da wannan mummunan abin ya jawo yana koma kai ma zuwa mai gare ka. To amma in ka ɗauko maganganunka shine sauran yaran ba irinsa ba ne. Su sun yi abin nan, shi kuma sai ya zo ya yi. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, ku gane, don mutum ya yi hotel fa ba ya nuna ya haramun ba, yadda kuke ƙoƙarin ku nuna. A'a, hotel guri ne da ake masaukin mai baƙi ne, wanda ƙarancin hotel ɗin ma wanda musulmai suka gina ɗin yana mana illa. Shi yasa idan musulmi ya gina hotel sai ya bi matakai na shari'a da hankali da wayo domin a tabbatar me an samar da wata tsari wanda zai ba gurin mai kariya. Kan nan kuma duk da haka kada ka ɗauka ba za a iya laifi a gurin ba. Domin ko gidan haya ka bari wani ya kama hayan zai iya ɓarna me, bai kuma nuna cewar wannan ɓarnar kai kuma ta me ta shafe ka ba. Domin a lokacin da ka ɗauki gidan haya ka bashi, kai dai ba ka ɗauki gidan haya ka ba karuwa ba ne da take karuwanci. Ka ɗauki mutum ne na kirki ka bashi gidan haya, duk kuma abin da ya a ciki shi ne ya yi wannan matsala, babu ruwanka a ciki. Kai kuma mamaci idan kana so dukiya ta zama taka har abada, shi ne kai waƙafinta. Waƙafi shi ne ka tsayar da ita. To abin da yake ban mamaki, mutum wai ya gama rayuwarsa kaf ya tara dukiya ya kasa ajana shi, duk ya watsar da ita kuma ya ɗauka wai ruwa yake yi. Wai a ce a dukiyarka babu taka. To dukiya tana zama taka idan kai waƙafinta har abada taka ce. Ka hana kowa kenan, yanzu wannan dukiya ta zama wa taka, taka ce. To me ake nufi da waƙaf? An tsayar da ita a kanka bayan kai ba mai mallakarta. To shi ne sai ka zo ka ce ga abin da kake so a yi. Yanzu wani Allah cikin gidajen ka zo ka ce a to akwai wani gidana na guri kaza guri kaza, ga rubutu na yi shi waƙafan lillahi mai ta'ala, duk abin da gidan ya samar Ga yanda za a yi manajin ɗinsa, ga yanda za a rinka tafiyar da shi. Za a je asibiti waɗanda ba su da mai galihu a biya musu kuɗin mai asibiti, a tafi makarantu na gwamnati ba na ba private ba. Sai ko waɗanda suka gaza ga ƙoƙari amma sun kasa ɗaukar mai nauyin kansu, suna nema su bar makarantar, sai ka ce cikin wannan gidajen na haya abin da aka nemo a zaɓi irin waɗannan yaran a me a biya musu zan mutane, a dinka yin haka. To wannan dukiyar in aka zo rabon gado za a raba komai ban da wannan. Kun san me ake nufi ban da wannan? Wannan dukiyar taka ce, ba ta 'ya'yanka ba ce. To amma duk dukiyar da bata fada kan wannan ba, ita kuma kana mutuwa ko ba taka ba ce, ta suwaye? Ta 'ya'yan ne magada. Da haka har sai sun zaɓi su yi aikin alheri da ta kake iya samun mai lada. Shi kuma wancan taka ɗin yanda ka tsara ta, ko a yi shari ko a yi alheri, in dai ka tsara ta akan alheri ne, duk abin da aka yi a dukiyar nan sai ka samu lada. Domin niyyar mumuni tana kaiwa matuƙa ma fiye da mai aikinsa. To amma abin mamaki shine mu kuma muke wa kan rowa. Da haka mutum sai ya mutu ga tsababan dukiya, wai a ciki ya kasa ware mai ƙwaya ɗaya ta zama tashi. Da haka tun daga yanzu ka gaya kanka gaskiya, ka ce cikin abin da na mallaka bari in ware wani abu, shi kuma nawa ne. Rubutu ne, wannan dukiyar ta waye? Ta wace, ba ta gado ba ce. Ga kuma yadda kake so, shi kuma ba wai ana wasici da ita ba ne, a tun kana duniya ga yadda za a tsara ta, ga yadda za a rinka tafiyar da ita, ta zama maka sadaqatul mai jariya, kuma ta zama maka waƙafi. Har yau waƙafin Usman bin Affan yana nan har yau. An gane me nake nufi? Za ka yi mamaki, har yau waƙafin Usman bin Affan tana nan kuma bata karye ba, kuma ƙaruwa take har yau. Sama da shekara 1000 da mai da kusan 400 wanda Usman bin Affan ya bar duniya, har yau waƙafin sana nan. To kai ma ɗin ka yi ƙoƙari ka yi waƙafi. Mu ɗin ba ma yi ne, ba ma waƙafi ne. Da muna waƙafi zai taimaka. Wani lokacin kai za ka yi me ake kira, kai za ka yi defining ko ga yanda nake so a yi da waƙafi na. Kai ni waƙafi na kawai za a rinƙa gina rijiyar burtsatse da ita ne, shikenan kai ka faɗa. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Sai a zo ka ce to duk inda ake buƙatar ruwa, an gane me nake nufi, to in an ga gurin ya gamsu da Allah cikin waƙafi na abin da kuɗin dukiyar ta samar a je a gina musu me rijiyar burtsatse, al'umma su sha ruwa, kai kuma kana samun ladan a kabarinka. Amma ba wai sai ka mutu ka bar yara ba kowa ya baje wannan yanayin. Alhamdulillah, la an tazara warasataka agniya khairu min an tazarahum alata yatakaffafuna nasa. Wannan maganar manzon Allah ne da ya gaya sa da dan Abi Waqqas, ba a so yaran a bar su a talauce, idan kana da dama su ma su samu nasu, amma kai ma ka samu naka. Kuɗinka ne ai, kuɗin na waye? Naka ne. To ka aje wani naka mana, ka aje wa kanka wani abu, ka aje wa kanka wani abu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.